Za ku ji cewar babbar kotun jiha mai lamba 1 ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu 'yan ƙato da gora su biyar ringis da suka kashe wani matashi ta hanyar yi masa rangwangon da sanduna. Har ma dai mahaifiyarsa ke cewa.
Wallahi baya so ya ga ɓacin raina. Yi mun wanki ba na aure kula da ni. Ban taɓa ce masa ya bari ya ki bari ba. Allah ya ji kan Halifa, Allah ya masa rahama. Allah ya sa ya huta. Na yafe masa, Allah ya yafe masa.
Allahu Akbar. Ita kuwa ƙungiyar lauyoyi musulmi ta jihar Kano ta lashe takobin shigewa gaba wajen ganin an hukunta duk matar da ko kuma mutumin da aka kama da laifin satar yara a jihar Kano. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin da batun wasu alƙalma da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ke ambata cewa idan dai aka kwatanta da watan Disamba na shekarar da ta gabata, ya zuwa yanzu dai farashin shinkafa ya hau da aƙalla kaso 81%. Haka zalika, hukumar na bayyana cewa ire-iren waɗannan matsaloli na samo asali ne yadda ake ci gaba da cikumar ɗa da yanayin saye da sayarwa, har ma dai da yadda 'yan Najeriya suka yi fatali da rungumar kayayyakin cikin gida da kuma yanayi na canji tsakanin ƙasa da ƙasa. Maryam Sa'id Tudun Wada tana da ci gaban labarin.
Hakan na nufin an samu tashin farashin kashi 81.35 a cikin ɗari, wato daga naira 506.17 a watan Disamban 2022 da ya gabata zuwa naira 867.18 a watan Nuwamban 2023 da ya gabata. Sai dai su manoma shinkafar sun ce ba su yi mamakin tashin farashin shinkafar ba idan aka yi la'akari da tsadar taki da sauran kayayyakin noma da suke fuskanta a wannan lokacin. Kamar yadda wani shugaban ƙungiyar manoma shinkafar na jihar Jigawa, wato Alhaji Adamu Mai Gora Haruna, ya shaidawa BBC cewa a damunar da ta gabata an samu ƙarancin zubar ruwan sama, haka kuma masu bayi ta hanyar amfani da ruwan koguna, su ma dai kogunan nasu ba su da ruwa, su ma dai masu amfani da injina sun fuskanci tsadar man fetur da za su yi amfani da shi wajen amfani da injin nasu. Hakan yasa aka samu ƙarancin shinkafar a damunar da ta gabata, domin wanda yake tsammanin zai samu buhu 100 to da ƙira zai samu buhu 20 ko 30. A cewarsa, rahoton ɗin ya kuma nuna cewa matsakaicin farashin kilo ɗaya na tumatir ya ƙaru da kashi 77.60 a cikin shekara guda, sannan farashin wake ya ƙaru da kashi 48.54, sai farashin jan nama da ya ƙaru da kashi 32.38.
To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim baban yara ya bayyana cewa bai ga dalilin da za a ɗora wa talaka laifi ba, domin ko shi duk inda aka kaɗa shi bi ne kawai nasa.
Telan tana matsayin 4,000. A ina ɗan talaka zai ci shinkafar waje? A ina ma ya ganta, ina ma take, ina kantin da ake aunar da ita? Sai wane da wane. Wannan ba magana ce ta wani abun nan ba. Su dai da yake su 'yan Najeriya ne, su ne suka irin gumar abincin waje, su hukumar fitar da ƙididdigar su ne 'yan Najeriya, domin 'yan Najeriya masu mulkinta su ne 'yan Najeriya, su suke yadda ransu ike so.
Abubakar Ibrahim kenan, gwamnati ikon Allah. A makon da ya gabata ne dai wata babbar kotu can a jihar Bauchi ta dawo da takardu da kuma shaidu da aka gabatar mata waɗanda suka tsaya wa mutumin nan Ustaz Abdulaziz Dutsen Tanshi da suka karɓi belinsa a kotu, wanda tun bayan wancan lamari masana shari'a da harkar kotu ke cewa wani mataki ne da kotun ta ɗauka domin dai sake kamo malamin. To sai dai a daren jiya ne rahotanni sun bayyana cewa wasu mutane ɗauke da bindigogi sun dira gidan malamin. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Wasu dai makusantan malamin ne suka shaida wa manema labarai cewar jami'an tsaro sun je gidan malamin ne da misalin ƙarfe 5 na asubahin ranar Alhamis ɗin nan, haɗe da tawagar su waɗanda suka haɗar da 'yan sanda da kuma 'yan banga, inda suka yi masa dirar mikiya da niyyar kama shi. To sai dai a ƙoƙarin su na ganin sun tafke malamin ne, haƙar su ta citira, inda suka samu rashin nasarar kama shi. Wasu majiyoyin sun shaida cewar jami'an tsaron da suka je gidan malamin za su haura su 200. Idan dai mai sauraro bai manta ba, shi dai wannan malamin addinin Islama wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da a kwanakin baya aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci mai namba ta 1 da ke jihar Bauchi, inda tuni dai a wancan lokaci ta baiwa jami'an tsaro umarnin kamo malamin game da gurfanar da shi a gabanta bisa kin gayyatar da kotun ta yi masa tun a farko. To sai dai shi malamin tuni ya amsa da cewar ba zai je kotun ba bisa dalilansa na cewa ya ɗaukaka ƙara kan tuhumar da ake masa na laifin tada zaune tsaye da kuma kalaman tunzura al'umma, haɗe da kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kotun ta ce hakan ka iya barazana ga zaman lafiya. To sai dai har yanzu game da wannan dirar mikiya da aka yi wa malamin, bai ce komai game da lamarin ba. Ita ma dai kotun bata magantu da cewar ko ta san zuwan waɗancan mutane ba.
To Indo, kada dai faki manta ko ɗebo da zafi bakinsa. Can kuwa daga ƙauyen Madawa da ke yankin ƙaramar hukumar Minjibir a nan Kano, hukumar Bijilanti ne ke tabbatar da kame wasu matasa waɗanda ta ce sun tsallaka wani gida tare da yunƙurin yin awon gaba da motar wani mutum, kamar dai da Ibrahim Hassan Baƙo ɗan Batta ya rawaito mana.
Da yake tabbatar da kama waɗannan matasa, kakakin rundunar Bijilanti a nan Kano, Kamalu Jibril Sudawa, ya ce matasan da suka haɗar da Aminu Liti ɗan shekara 25 da ke garin Madawa da kuma Magaji Black ɗan shekara 24 shi ma a garin na Madawa, an kama su da zargin satar babura, sai kuma guda da aka kama da laifin satar mota ƙirar Golf.
Mun yi nasarar kama wani mutum da ake zargi ɗan shekara 60 da shi da wasu matasa guda biyu da ake zargi da satar wata mota Golf, wanda mutane sun ba da rahoto cewa ƙwararru ne gurin sace-sacen kayan mutane, musamman ababen hawa. Wannan mutum da wa'annan matasa da muke zargi, bayan kama su da Allah ya bamu nasara muka yi.
Kamalu Sudawa ya ce dukkanin matasan sun zo hannu kuma sun miƙa su ga rundunar 'yan sanda ta Kano, kuma sun miƙa su ga rundunar 'yan sanda ta Kano domin gudanar da bincike tare da gurfanar da su a gaban kotu.
Mun yi ƙoƙarin tura su ga jami'an 'yan sanda don tabbatar da abin da ake zargin su a kai, girbar abin da suka shuka bayan an gabatar da su a gaban shari'a.
Sudawa ya ce rundunar tana jan hankali ga dukkanin matasa masu yunkurin aikata ire-iren waɗannan laifuka da su guji aikata hakan, domin a duk sa'ilin da suka faɗa hannun hukumar to za su miƙa su ne ga 'yan sanda domin gudanar da bincike a kuma gurfanar da su a gaban kotu.
Daga Minjibir ɗin kuma bari mu je ga batun ƙungiyar lauyoyi musulmai ta ƙasa reshen jihar Kano, a inda a yammacin yau ƙungiyar ke bayyana cewa biyo bayan yadda satar ƙananan yara har ma da jarirai a jihar Kano ake neman dawowa ruwa, ta zauna ta nazari tare da ɗaukan matakan da ya dace. A cewar shugaban ƙungiyar Barista Sunusi Lawan Fandubu, sun ɗauki wannan mataki ne na fara gudanar da bincike ta ƙarƙashin ƙasa tare kuma da gano haƙiƙanin abin da ke faruwa. Fandubu ya ƙara da cewa yanzu haka dai sun ɗauki matakin fara garzayawa kotu da kuma sanya idanu wajen ganin cewa ire-iren waɗancan shari'u da aka gabatarwa da kotun sun tafi yadda ya kamata, tare kuma da yi wa waɗanda ake tuhuma hukuncin da ya dace da su.
Muna kira ga ainihin wato shugabannin al'umma namu na jihar Kano, kama daga sarakuna, malamai da kuma dukkan wani wanda ya isa. Ita gwamnati da ta yi kira ga ƙungiyar Kiristoci da masu wa'azi a gare su, su jawo mutanen su kunne akan wannan mummunar ɗabi'a da suke yi mana, domin ci gaba da barin haka faruwa haka ba zai haifar da mana ɗa mai ido ba. Su iyaye su zanto suna kai rahoto duk inda suka ga wani ƙis na wani abu wanda zuciyarsu bata gamsu da shi ba, to su gaggauta kai bayani ga ainihin wato hukumomin tsaron da suka dace domin ɗaukan matakin da ya dace. Ƙarshe muna sake faɗa da babban murya cewa ita wannan ƙungiya tamu ta lauyoyi musulmi ba za mu sassauta ba, ba za kuma mu saurara ba, ba za mu ɗaga ƙafa ba ga duk wani mutum da yake cutar da mu ta hanyar satar 'ya'yanmu musulmi, a ɗauke su a kai su wani waje a bautar da su ko a mai da su kiristoci. Abinda Bature ke cewa enough is enough.
Barista Sunusi Lawan Fandubu ya ƙara da cewa ba za su gaji ba, za su ci gaba da wannan aiki sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Yanzu kuwa bari mu leƙa babbar kotun jiha mai lamba 1, kotun mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki, wanda a yau dai kotun ta yanke wasu 'yan ƙato da gora su biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Waɗanda aka gabatar a kotun dai sun haɗar da Emmanuel Korau, Mustapha Haladu, sai kuma Elisha Ayuba Jarmai, da kuma Awwal Jafar, sai kuma Iremiya Timoti. Lauyoyin gwamnati dai suna tuhumar su ne da laifin haɗa kai da kuma hallaka wani matashi mai suna Ahmad Awwalu da aka fi sani da Halifa, mazaunin unguwar Sabon Titi a nan Kano, a harabar makarantar Abacha Youth Center, wanda 'yan sanda suka gurfanar da su a kotun da tuhumar haɗa kai domin aikata laifi, laifin da ya saba da sashi na 97 na kundin laifuka, kazalika kuma da laifin kisan kai, wanda laifi ne da ya saba da sashin nan mai ban tsoro na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukunce. Al'amarin da ya samo asali ranar 22 ga watan Janairu na shekarar 2022, waɗannan 'yan bijilanti da misalin ƙarfe 10 na safe, 'yan bijilantin dai sun cimma marigayi Ahmad Awal ne a can yankin na Sabon Titi daura da filin na Sani Abacha Yusanta, wanda zuwan su ke da wuya kuwa suka fare masa rubdugu da itatuwa, wanda daga ƙarshe suka kuma rirriƙe shi a inda Emmanuel Korau ya ɗauko wata zindimemiyar wuƙa gami da burma masa akan dokin wuyansa, al'amarin da ta kai ga ya fara zubar jini, ko kafin kuwa a je asibiti rai ya halinsa.
Mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta bayyana cewa ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato lauyoyin gwamnati, sun gabatar da shaidu guda shida, ciki kuwa da suka haɗar da mahaifiyar marigayin, sai kuma wani kawunsa da kuma ɗan sandan da ya gudanar da bincike a yayin wannan al'amari. Kazalika bayan ɗaukan tsawon lokaci tana karanta hukuncin, a ƙarshe dai mai shari'a Justice Dije Abdu Aboki ta bayyana cewa kotun dai ta gamsu matuƙa da yadda lauyan gwamnati Barista Lamiɗa Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaidu da hujjoji daki-daki a dangane da yadda waɗanda ake tuhuma 'yan bijilantin su biyar suka hallaka marigayi Khalifa. A don haka ne ma ta same su da laifin haɗa kai domin dai aikata laifi ƙarƙashin sashi na 97 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu, wanda a ƙarshe ta yi musu ɗaurin shekaru 2 babu zaɓin tara. Kazalika laifin hallaka wannan matashi wanda bai ji ba bai gani ba da yi masa kisan ganganci, suka kuma hana a lokacin a ɗauke shi domin kai shi asibiti, wanda a lokacin mahaifiyarsa ta zo wajen tana ji tana gani ɗan nata yana kakari, haka ya cika a kafaɗarta. Mai shari'a Dije Abdu Aboki ta bayyana cewa ta same su da wannan laifi, a don haka ne ma ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, ƙarƙashin dai shi wancan sashi na 221.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah.
To sai dai a nata ɓangaren mahaifiyar marigayin ta bayyana cewa ta gamsu matuƙa da yadda kotun ta yi wannan hukunci, kuma tana fata hakan zai zama izina ga 'yan baya.
Ɗana ne, ni na haife shi, kashe shi aka yi. Kuma yanzu alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya, kuma na gode wa Allah.
To menene ya faru kike ta godiya har da kuka?
Saboda abin da suka yi su ma za a yi musu, shine na gode wa Allah. Hukuncin kisa ta hanyar rataya dukkaninsu inda suka kashe Halifa su ma za a yi musu. Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa lauyan gwamnati, na gode wa alkaliya. Allah ya sa ta gama lafiya, shari'a an min adalci, an min adalci. Na gode Soron Ɗinki, Allah ya saka masa da alheri, da alkaliya Dijawu da Abaki, Allah ya saka masa da alheri. Na gode, na gode. Allah ya saka muku da alheri, sada'a ta an yi adalci.
Daga bisani kuma ta ƙara da cewa tana fata gwamnan Kano zai yi abin da ya dace wajen sanya hannu tare da tabbatar da cewa an kashe waɗannan 'yan bijilanti kamar da yadda suka kashe mata ɗa, tunda dai ai rai bai fi rai ba. Yanzu kuwa bari mu ɗan sake kome a kan batun nan da muka faro shi tun a Litinin ɗin da ta gabata, wato dai batun turka-turkan nan da ake ci gaba da mai da yawu tsakanin tsohon ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Ungwaggo Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake da kuma ɗan majalisar tarayyar na yanzu da ke wakiltar yankin a zauren majalisar tarayyar ƙasar nan. Kaji yadda muka ɗauko lamarin tiryan-tiryan tun daga kan shi tsohon ɗan majalisar har zuwa kan sabo. To sai dai a wannan karo shi tsohon ɗan majalisar Sani Ma'aruf Mai Wake ya bayyana cewa shi dai iya abin da ya sani har ya zuwa yanzu ba a ma fara aiki da sabon bajet ba, a don haka ne ma iya abin da ya sani da kuma alƙalman da ke hannunsu ayyukan da a yanzu ake yi a wancan yanki shine asalin assasa su.
Ni kullum abin da nake faɗa, kamar mu 'yan majalisa mutane masu daraja. Bai kamata a ce kamar ɗan majalisa ne zai zo ya faɗa abin da ba haka yake ba. Kuma abin da ba haka yake ba a fili yadda al'umma za su iya fahimta cewa abin nan da ya faɗa ba haka yake ba. Tunda budget ɗin nan da ake magana baya zama ɓoyayyen abu. Shi wannan aiki na 2022 ne kuma a kimanin kuɗi miliyan 720 da wani abu. Sannan kuma na saka miliyan 400 a 2023. Shi ba a ma fara magana ba, kuma za a zo a fara a ɗora. Aikin ya zama biliyan 1 da miliyan 100 da wani abu. Aikin da za a yi na titin Madugu, tunda ai miliyan 400 ba za ta kile motocin da ake so a yi ba a yanzu. Bayan ma ba sabo ba ne, na 2022 ne yanzu aka fara a miliyan 700 da wani abu. Sannan kuma na saka miliyan 400 a 2023, tana nan zan aiko maka da takardar ka gani ta budget na 2023. Aikin ba sabo ba ne ba, ba a ma fara na 2023 din ba, yanzu na 2022 ake yi. To kaga in aka ce 2022, ai ba sai an gaya mutane wane ne kuma ya kawo aikin ba, tunda lokacin ma ai babu siyasa babu komai. Shi yasa su ma 'yan ma'aikatan work da suke aiki su ya kamata ku tambaya cewa wannan aikin na wace shekara ne. Kenan kun warware ma tambaye tambayen da kuke mana dan mu ci gaba da yin hidimomin da suke gaban mu. Tun a Jun da zan sauka na faɗa wa duniya cewa akwai motoci na Vigilant Group guda biyu, akwai motoci na education da na saka, akwai motoci na hakimai, sannan kuma akwai motoci na harkar ɗaukar gawa. Kuma shi aikin gwamnati za su iya mun magana in za su kawo, za su iya masa magana in za su kawo, amma duka aikin da na kawo ne na yi bayani tun wancan lokaci. Kuma bayan wannan ma akwai fitilu masu amfani da hasken rana, wanda duk fitilar da kaga an saka masu ɗimbin yawa a Minjibir da Ungogo a yanzu, in dai an zo an saka ta to aiki na ne.
Har wa yau, Sani Ma'aruf Mai Wake ya bayyana cewa shi abin alfaharinsa ne kasancewarsa ɗan wancan yanki, a gudu tare a tsira tare.
A don haka ne ma yana fatan alkhairi tare da fatan cewa ƙaramar hukumar Ungwaggwa da Minjibir a matakin tarayya za ta kera sa. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Maryam Sa'id Tudun Wada. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.